Bayanin da aka bankaɗon, wanda kuma aka wallafa a cikin wani kundin bincike da aka hannunta wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar Larabar makon nan, kazalika wasu manyan jaridu suka wallafa, ya bayyana cewa tsohon gwamnan babban bankin na CBN ya buɗe waɗannan asusun ajiya a mabambantan bankuna da ke Amurka da Birtaniya da kuma China. Idan dai ana iya tunawa, a watan Yunin wannan shekara ne shugaba Tinubu ya kafa wani kwamiti da ya mika aikin gudanar da binciken a hannunsa ƙarƙashin shugaban hukumar binciken lamura da suka shafi kuɗaɗe a Najeriya, Jim Obazee, inda kuma shugaban ƙasar ya ba su wuƙa da nama da gudanar da bincike kan babban bankin Najeriya tare da dukkan manyan ma'aikatansa. Kana ya umarce su da su ba da sakamakon abin da suka gano ga ofishin shugaban ƙasar kai tsaye. Wannan rahoton da aka miƙa kwafinsa a ranar Laraba ga ofishin na shugaban ƙasa ya bayar da shawarwari da dama, ciki har da nema a tsare wasu jami'an CBN da suka yi aiki da Emefiele da wasu daban da ke da hannu dumu-dumu wajen aikata manyan laifuka masu alaƙa da badakalar kuɗaɗe. Kundin binciken ya kuma fallasa yadda tsohon gwamnan babban bankin ya buɗe asusun ajiya har 593 a bankunan ƙetare ba tare da sahalewar shugaban ƙasa ba, inda rahoton mai binciken ya ce kowane daga waɗannan asusun 593 makare ke da biliyoyin kuɗi barkatai. Bayanin mai binciken ya ce daga cikin kuɗaɗen da aka bankaɗo an ajiye su ne a bankunan Burtaniya a bisa tsarin da ba mai amfani da su sai mamallakin su, sun kai fan biliyan 543,482,213 waɗanda aka ajiye ba tare da sanin kowa ba, kuma babu wani umarnin kwamitin daraktocin babban bankin na CBN. Baya ga waɗannan zunzurutun tsabar kuɗin da binciken ke zargin Emefiele ya makare a waɗannan asusun ajiyar bankunan Burtaniyar, an kuma gano miliyoyin dala da yuan na ƙasar China da su ma aka ce mallakinsa ne. Tun a shekarar 2022 sashen binciken 'yan sandan farin kani DSS suka soma zarginsa da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, baya ga zargin da ake masa na baya-bayan nan kan mallakar bindigogi ba tare da lasisi ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya tun da farko ta bayyana ƙarin wasu zarge-zarge har guda 20, kuma dukkan sun shafi almundahanar kuɗi ne da ta bayyana ya batar a dalilin sayan muhimman kayan gwamnati da suka kai fiye da naira biliyan 6, ko da yake ya sha musanta aikata waɗannan laifuka. Sabuwar tuhumar da aka ɗora bisa sakamakon binciken da Jim Obazee ya gudanar ga alama wata sabuwar ƙofar bincike ce aka buɗe da ta saba abubuwan da tun farko gwamnatin Najeriya ke zargin Emefiele da aikatawa. Sai dai mai binciken ya ce an gano akwai wata makarkashiya da tsohon gwamnan bankin ya yi amfani da ita wajen sauya fasalin naira, abin da ya jefa 'yan ƙasa cikin halin kangi da ruguza tattalin arziki ya zuwa mummunan mataki, inda a ƙasar Birtaniya ya bayyana kashe fan 205,000 domin sauya launin naira 1,000 da naira 500 da kuma naira 200 kawai. Ya ƙara da cewa a watan Agustan da ya gabata na wannan shekarar ta 2023 duka sabbin kuɗin da aka fitar su ne naira biliyan 769, amma kuɗin buga su ya kai naira biliyan 61 da miliyan 500, kuma naira biliyan 31 ne kawai aka yi amfani da su domin biyan aikin. Wasu ƙarin abubuwan da binciken ya bankaɗo sun haɗa da yadda aka ma kashe naira biliyan 1 da miliyan 700 da aka ce an yi amfani da su ne wajen buga kuɗin, da kuma waɗanda aka kashe wajen sayan kayan kariya da samar da tallafi a lokacin annobar corona da adadinsu ya kai naira tiriliyan 1 da miliyan 622. Waɗannan dai sun sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin tabbatar da an gurfanar da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele muddin aka same shi da waɗannan laifuka. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.